Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وقال تعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وقال محمد بن جرير: يقول تعالى: ثم ليسألنكم الله عز وجل عن النعيم الذي كنتم فيه في الدنيا، ماذا عملتم فيه، ومن أين وصلتم إليه، وفيما أصبتموه، وماذا عملتم به. وقال قتادة: إن الله سائل كل عبد عما استودعه من نعمته وحقه. والنعيم المسؤول عنه نوعان: نوع أخذ من حله وصرف في حقه فيسأل عن شكره، ونوع أخذ بغير حله وصرف في غير حقه فيسأل عن مستخرجه ومصرفه. فإذا كان العبد مسؤولا ومحاسبا على كل شيء، حتى على سمعه وبصره وقلبه، كما قال تعالى: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. فهو حقيق أن يحاسب نفسه قبل أن يناقش الحساب. وقد دل على وجوب محاسبة النفس قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. يقول تعالى: لينظر أحدكم ما قدم ليوم القيامة من الأعمال، من الصالحات التي تنجيه أم من السيئات التي توبقه. قال قتادة: قال قتادة: ما زال ربكم يقرب الساعة حتى جعلها كغد.
آمين.
والمقصود أن صلاح القلب بمحاسبة النفس، وفساده بإهمالها والاسترسال معها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya, safiyar Lahadi, 21 ga watan Jumada al'akhira a shekara ta 1441 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 16 ga watan biyu a shekara ta 2020 na lissafin miladiyya. Darasinmu na 92 a karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Kamar da muka ji malam ya karanta a cikin dai ci gaba da bayanin da malam ke mana dangane da muhasabatun nafs, zai mana magana yau akan abin da ya shafi muhasaba hatta a ni'imomi, ko in ce tambaya da Allah zai mana akan ni'imomin da ya mana. To ya kamata hatta ni'ima in an maka ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin za a tambaye ka akan wannan godiyar ka yi ta ko baka yi ba. Ya ce wa qala ta'ala thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, a suratul Takathur aya ta ƙarshe. Sannan lalle za a tambaye ku babu makawa a ranar nan, wato ranar kiyama, 'anil na'im, akan ni'imomi. Ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadithi Hasan, Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu ta'ala anhu, wata rana ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da ya ji wannan aya, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, yake cewa akan me za a tambaye mu? A anil aswadani at-tamru wal ma. Yace akan me za a tambaye mu akan abubuwa biyu da su muke da su, wato da ruwa da kuma dabino. Yace galibi abincinmu kenan, nan kuma ga takubbanmu kullum akan kafaɗarmu, abokan gaba suna zagaye da mu. Yace ai shi ma'ana yana ganin ba a cikin ni'ima muke ba, wannan halin da ake ciki ba ni'ima bace da za a yi tambaya a kanta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ama inna zalika sayakun, ce lalle wannan abun sai ya auku, ma'ana haka din na ambata sai ya auku. Malam at-Tahawi a Mushkil al-Athar da ya zo kan wannan yake cewa abin da yake nufi da sai ya auku ba yana nufin tambayar da za a yi akan ni'imomin ba, don wannan tabbace dama sai ya auku. Abin nufi wannan abin da ka ce ba kwa ciki na ni'imomi, to ni'imomin za su zo, za ku shiga cikin ni'imomi kuma sannan za a tambaye ku. Yana nufin nan gaba za a yi jihadi, za a samu ganima, dukiya kuma za ta yalwata, kuma sannan wannan dukiya in ta yalwata haka za a tambaye ku akan komai. Suna cewa a tarjamar Zubair ibn al-Awwam wannan shine sababin da yasa gaba ɗaya dukiyarsa ya je ba da ita. Abin da yake da ita ɗin ma ya ce yana da bayi guda 1000, bayi da ya mallaka nasa sun kai guda 1000, kuma kowanne yana kawowa haraji. Mana in yi aiki na neman abincinsa, kamar da muka sani a shar'ance, in bawa bawa ne to duk abin da ya samu na ubangidansa ne, in ya je aiki akwai abin da zai kawo. Ya ce to wannan abun gaba ɗayansa, ya ce babu abin da ke shiga da shi gida kakkaf, duk harajin nan da ake kawo masa to ba abin da yake shiga da shi gidansa, baya ci baya sha da shi tun da ya ji wannan ayar. Ya ce yana tsoron ya tara abubuwan da za su yi masa yawa, ya ci wani abin daɗi kuma a tambaye shi a kai. Za mu zo mu ji irin tambayar da za a yi, malam ya ambata mana. Shi sa har suke cewa sahabbai guda 7 a cikin manyan sahabbai, har da Sayyidina Uthman da Ibn Mas'ud, suka yi wasiyar 'ya'yansu a hannun Az-Zubair ibn al-Awwam. Ya riƙe 'ya'yan nan, dukiyar da iyayen suka bar musu ya riƙa tattalinta, yana tattalinta, amma abincin yaran kakaf daga gidansa ake ci da su, ba daga dukiyarsu ba, har sai da ya bar duniya. Ya ce baya so a tambaye shi akan komai tun da ya ji wannan ayar. Na faɗi wannan kisa ne don mu ga yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke jin ayoyin nan ba abun wasa ba, ba kawai abun karantawa ba ne, a'a, karantawa suke kuma suna ɗabbaƙawa a rayuwarsu. Alƙadi Iyad a cikin Tartibul Madarik, tarjamar Imam Malik da kansa yake cewa wata rana Imam Malik kwana yayi yana karanta wannan ayar a sallar dare yana kuka, kwana yayi yana kuka, yana ta maimaita ita kaɗai ke maimaitawa, thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Wanda yake riwayar ya ce yana tsaye yana kallonsa, yana ta yi, ya ɗauka wani lokaci zai katse, sai ya ji ita kaɗai yake maimaitawa. Ya ce har aka kira asuba, sai ce koma gida kawai ne alwala, na zo masallaci, na same shi kuma har ya riga ni zuwa masallaci, aka yi sallah asuba da shi. Wani shine Imam Malik, ba ma cikin sahabbai ba. Kullum abin da yasa ake faɗin waɗannan abubuwa, mai ƙoƙari gwargwadon hali. Mun san zamaninmu zamani ne na sawarif, abubuwan da suke kaɗe mu daga kan tabbaka waɗannan abubuwan hakika suna da yawa. Muna cikin abubuwa a zamanin yanzu wanda ya dage sosai ya tsaya akan tarbiyyar addini, hakika ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda abubuwan da suke yaƙar mu mu bar addinin, yawansu ya fi na zamanin waɗancan manyan bayin Allah. Ba ina so in ba da uzuri ne cewa karkatar da ake samu a zamanin yanzu sababinta Shine abin da ake samu na yanzu babu a da, ba wannan bane. Ai su yaƙininsu kawai in ka kwatanta ta ɓangaren yaƙini, to yayi nisa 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 nisan ba na wasa ba tsakaninsu da irin namu yaƙini. To sunan suka bambanta da mu, su daga sun ji sun yadda kawai sai aiki. Kun san Azubair a lokacin yaƙin Jamal aka kashe shi. Bayan Sayyidina Ali ya zo ya same shi, shi ka manta maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa za a yi fitina kuma za mu yaƙi juna, wani lokaci zai zo. Yace iya tuna. Tunda ya tuna wannan, yace ya da ya manta, ya juya ya bar yaƙin, ba ƙare da shi ba, saboda dama can sulhu su suka zo nema, amma wasu suka tada fitina aka yi. Shine bayan ya tafi a wani wadi, wani Ibnu Hurmuz ne ko Ibnu Inam, Ibnu Hurmuz ya bi shi ya kashe shi daga cikin waɗanda suke yaƙi a gefen Ali radiyallahu ta'ala an. Aka zo a gaya masa ai gashi nan an kashe Az-Zubair ibn al-Awwam. Shine yake cewa Allah sai ya tsine wanda ya kashe ɗan Safiya, in ji Aliyu radiyallahu ta'ala an. Kun ga fa yanzu suka gama abin da ya shafi wannan fitina, amma duk da haka abin da ya ambata kenan, saboda ya san matsayin Az-Zubair ibn al-Awwam a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan goggonsa ne, Safiyatu bintu Abdul Muttalib ita ce ta haifi Az-Zubair ibn al-Awwam. Haka dan goggon manzon Allah ne. Kuma yana shine hawari, kamar da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ambaci abubuwan falala akan ɗaiɗaikun sahabbai, ce wane kaza ne, wane kaza ne. Yace kowanne annabi yana da hawariyun, wa inna hawariyya Zubair. Kaga sai faɗe shi shi kaɗai saboda nan falalarsa yake so ya ambata. Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana ya kuma ƙara yarda da su. To haka suka fahimci waɗannan ayoyi, ba da wasa ba suke sauraron maganar Allah kuma su sa ta a cikin rayuwarsu. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Qala Muhammad ibn Jarir at-Tabari, al-Imam Muhammad ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa dangane da wannan aya yana cewa, yaqulu ta'ala, Allah maɗaukaki abin da yake cewa a nan, fassarar maganar ita ce, thumma la yas'alannakumullahu azza wa jalla 'anil na'im alladhi kuntum fihi fid dunya. Kuma lalle Allah zai tambaye ku akan ni'imomin da kuka kasance a cikinsu a duniya. Madha amiltum fihi, ni'imar da Allah ya muku me kuka aikata da ita? Wa min aina wasaltum ilaihi, kuma ta ina kuka kai ga wannan ni'ima da Allah ya muku, mana sababin da ta hanyarsa kuka samu. Wa fima asabtumuhu, kuma a wace hanya kuka samu? A hanyar jihadi, abin da ya shafi dukiya ce ta ganima, hanya ce ta kasuwanci, shine abin da ke nufi. Wa ma za amiltum bihi, kuma me kuka yi da shi? Duk wannan za a tambaye ku. Duk kwaban da ya shigo aljihunka za a tambaye ka. Al-Imam Tahawi a wancan ishara da nake mana ɗazu yana cewa wasu hadithai daban da suka zo, tun da an kun ga ya kawo hadithi a littafinsa saboda la'alla wata riwaya ce da za a ga kamar ta saba ma wannan ko ta kishiyance ta. Yace wasu riwayoyi sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke magana akan a cewa abin da za a tambayi mutum a kai shine duk abin da ya karu akan abin da in ba shi rayuwa ba za ta yiwu ba. Misali, ɗan abin da zai riƙe masa yunwa na wannan ranar, ko loma ɗaya ce, kisratul khubz, da kuma ɗan ƙyallen da zai sa a jikinsa ya suturce al'aurarsa, da ‘yan duwatsun da zai shiga ƙarƙashinsu, ma'ana makwanci. To duk abin da yake sama da wannan, to za a tambaye shi. Akwai hadithin Abul Haitham, ko in ce hadithin Abdullahi bin Abbas, wanda aka ruwaito ta ƙissar Abu Ayyub al-Ansari. Malamai sun ce da'ifa ce, amma ta ɓangaren Abul Haitham hasan ne isnadin. Wata rana Ibn Abbas yana ba da labari cewa Sayyidina Abubakar ya fito da gidansa. Ai kun san kissar a cikin Riyadu Salihin da Allah duk kun karanta. Ya fito daga gidansa sai ya haɗu da Sayyidina Umar, shi har suka zo suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk kowanne yana tambayar kowanne, ina za ka a wannan hajira, lokacin garjin zafin rana, lokacin da ake kailula, kowa ya ɓuya a gida. To shine suke mamakin junansu, me ya fito da ku? Kowa sai ya ce yunwa ce ta fito da shi. Shine suka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya ce yunwa ce ita ma ta fid da shi, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ku zo mu tafi gidan Abu Ayyub al-Ansari. Suka je suka same shi a gonarsa, kai zan ce lambunsa. A lokacin ya ce wa manzo Allah sun ai ba yanzu ka fara zuwa ba, ba ka saba irin wannan lokaci ka saba zuwa ba. To wannan ta Abu Ayyub al-Ansari shine yake ce maku sun ce da'ifa ce. Ta Abul Haytham ita ce ta inganta. Suka je suka same shi, ya yanka musu dan taure ko dan ƙaramin rago haka, sannan ya yanko musu dabino. Suka zo suka zauna suka ci. Bayan sun ci, suna cikin cin ne har bayan an dafa an kawo, ya ce matarsa ta yi khubzi, ta yi khubzi aka kawo, ya ɗan samu wani abu cikin namar ya naɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ɗan sa a cikin khubzi, khubzi kaman gurasa. Sai ya aiki wani ya ce je ka kai wa Fatima, na san rabanta da ta ci wannan ta daɗe. Shine aka je gidan aka yi wa Fatima radiyallahu ta'ala anha. To sun gama ci, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lahmun wa tamrun wa rutabun wa busrun. Yace waɗannan su ne, sai karanto wannan ayar, yace waɗannan su ne ni'imomin da za a tambaye ku akan su ran kiyama. Ku duba fa ku gani, ba abin ne da su ba a ranar suka samu, amma wannan ɗin da suka samu suka ci, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗan cewa za a tambaye su akai. Don haka 'yan uwa, mu ƙara gyara hanyar yadda muke kallon abubuwa. Mun sani dai sai dai kowa ya gwargwadon halinsa, amma ba ka iya kwatanta kanka da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halin sahabbai. To amma duk da haka a riƙa dai lura, ana yi gwargwadon hali. Wani zai ce ai to mu ma yanzu a halin talaucin ma yayi yawa, da yaushe za a tambaye ka? Ai duk talaucin mu bai kai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kai ba. Irin abubuwan ma da ake faɗa yanzu na cewa akwai talauci da tabbas akwai, mutane ana cikin wahala, abinci na wahala, magani na wahala, rayuwar sosai akwai kunci. Illa in ka kwatanta ta da wani wuri ko da wani zamani, lalle duka ba mu fita daga ni'imar Allah ba. Yau ba mu fita daga ni'imar Allah ba. Alal aƙalla duk talauci wani yana samu ya ci a rana dai zai sa wani abu a bakinsa. Duk da na san akwai waɗanda ba sa sawa saboda babu. To amma abin da nake so mutum ya fahimta, duk abinsa bai kai irin na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahalar da suka sha a wancan zamani fa wallahi ba ta wasa bace. Nan akwai abubuwan da ko da ba mu muke noma su ba, ana kawa daga wasu ƙasashe, sai dai a ce baka da kuɗin saye. To alal aƙalla kuma za ka iya samu ta wata hanya da wata hanya ta rahamar Allah da ta yi faɗi, sai ka ga dai ka samu kasa a bakin salati. Amma su can noman babu, kuma tafiyar da za a yi aje Siriya a samo wani abun da za a zo a ci, ba kowanne wata ma ake yin ta ba. In akwai yaƙi tsakanin ƙabilu ma ba ta samuwa, sai a yi wata 6 ba a je Siriyan an samo gishiri da ake ƙara, domin ba gishiri da za a sa a cikin abinci. Haka wuri in ka kwatanta rayuwar, haƙiƙa ba ta wasa ba ce. Ubada ibn Samit ne, ina jin kowa na manta, yake cewa sun kai rayuwar talaucin da ganye suke ci, ganye haka za a ci. Yace wallahi har bayan gidan ɗaya daga cikinmu in ka gan shi irin na akuya ne, irin wannan wanda yake dunkulalle fir haka yake fitowa. Yace laisa bihi khalt, babu ɗan cakudin gudawa a jikinsa, saboda abin da ake ci iya abin da ya samu ne na kawai a rayu. Kun ga ai ba mu kai irin wannan ba. Da haka shi yasa mu rage kuka da kukan da muke yi na abin da ya shafi babu.
Wallahi karka ce ban san babun ba ne, ko kuma ai ni ma ban isa ba, ko ka ce a'a wannan yana magana ne don Allah ya rufa masa asirin za a ci za a sha. Ba wannan ba ne wallahi, na san halin da al'umma take ciki. Abin nufi, in kana jin cewa halinka bai kai na wani ba, alal aƙalla za ka samu sauƙi a zuciyarka. To dai abin da nake so kenan, mu riƙa samun sauƙi, mu daina yawan zage-zage da kuka da ƙunƙuni ga Allah cewa bai ba mu abinci ba. Mu yi haƙuri. Yunwar wasu ko a zamanin yanzu, yunwar wata ƙasar ta fi tamu. Wata ƙasar yaƙi ake. In ana zancen yaƙi ba a zancen zuwa kasuwa, in ana zancen yaƙi ba a zancen noma, ba gona, ba komai. Ka duba a nan ɗin ma inda ake fama da fitintunin nan, a ce wata jiha shekara 5 yanzu, shekara 5 a jiha daga cikin jihohinmu, a ce shekara 5 ba a je gona an yi noma ba, menene zai faru? In ba don rahamar Allah abincin yana zuwa daga wasu jihohi ba. Noma babu wanda zai je, babu wani shekara 5 a lokal gamman nawa da ya je sunkuya da fatanya a gonarsa, ya shuka wani abu, ya noma, ya dawo gida, ya jira abin ya nuna, ya ɗauka ya kai gida ya ci abinci, babu. Haka sai abin da aka samu daga kasuwa. Wannan in ka kwatanta da inda kake kai, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Za ka ga cewa kai a cikin ni'ima kake. To komai kankanta ta, ka riƙa gode wa Allah, kuma ka daina kai ƙarar Allah a wurin ɗan adam. In Allah maɗauki ya jarrabe ka yau baka samu ba, ba kullum ka je kai ta terere, ai yau kaza, yau kaza, yau kaza ba. A riƙa yin haƙuri, kuma Allah subhanahu ta'ala yadda ya jarrabe mu, insha Allah shine kawai mai ɗaukewa. Ku tambayi kakanninmu wanda Allah sa ya rage yana nan zamanin ƙwaƙudu ba, wanda suka rayu zamanin ƙwaƙudu ba, sunanta kenan wata yunwa ƙwaƙudu ba. Tambaye su, za su ba ku labari cewa a yanzu a cikin ni'ima ake. Wanda dai ya san ƙwaƙudu ba da yadda aka yi, mu duk ba mu sani ba, amma wanda ya ji labari a cikinmu ya sani, wanda kuma ya gani ya shaida, kuka tambaya za ku ji irin azabar da ake. Wani babban mutum na ban labari, ya ce daga nan in ya fita daga nan garin har Kano ba zai haɗu da mutum mai riga fiye da uku ba. Mai riga da buhun gishiri ake yin abincin, ake yin tufa. Buhun gishiri in an kawo shine sai a tattara, a tattara, sai a haɗa, sai a ɗinka. Manyan gari su ne za su sa wannan, da masu kuɗi, masu kasuwanci wasu su ne kawai za ka samu alawayyo an samu kai ana ɗinkawa. Sauran mutane ku sai wannan buhun gishirin. Zai ce daga nan in ya fita har ya je Kano babu mutum ɗaya in ba ya shiga cikin Kanan ba. A kan hanya ne babu garin da zai samu mutum mai riga uku. Duk wannan fa a ƙasa da shekara 70 da suka wuce aka yi waɗannan abubuwan, ko 80. Kaga ashe yanzu ba za ka ce baka cikin ni'ima ba in ka kwatanta da da. Kawai daɗin ce ba mu sani ba, shi yasa kullum muke ta surutu akan yanzu. To dai fa'idar wannan maganar shine mu riƙa ji cewa alhamdulillah akwai abin da Allah ya mana, kuma duk irin talauci da muke ciki ba abin da za mu je mu ta ƙarar Allah a kansa ba ne, cewa insha Allah ta'ala wata rana shi ma zai gushe, sai mu ga wani canjin na wasu ni'imomin, kuma muna fata Allah ya ƙara mana ni'imominsa. Wa qala Qatadatu, Qatada yana cewa inna Allah sa'ilun kulla abdin amma stawda'ahu. Allah Maɗaukaki zai tambayi kowanne bawa amma stawda'ahu, dangane da abin da ya bashi ajiya. Ajiya, duk abin da ka gani muna da shi ajiya ce aka bamu. Shi yasa in kana son hisabin naka ya ragu, ka yawaita taimakawa wani, ka rabu da abin da ke hannunka. Da wahala, na sani da wahala, to amma ka saba rabawa da kai da 'yan uwanka, ku taimakawa juna, wannan ba wannan, wannan ba wannan, za ku ƙara samun rufin asiri. Kuma sannan insha Allahu ta'ala za ka rage kanka hisabi, kuma ka tara wa kanka ajiya. In ka tuna yanzu a ce adadin mutanen da suke zaune a masallacin nan kawai, ran kiyama a ce kowa yana da haƙƙi a jikinka, haƙƙin giba, haƙƙin cin mutunci, Haƙƙin duka, haƙƙin zaluncin dukiya da makamantansu. Ko iya mutanen masallacin nan ne kawai ka taɓa giba a rayuwarka, wanda kuma ran kiyama in aka zo babu abin da za ka samu ka biya da shi sai me? Sai ladan ayyukanka na ƙwarai. Zaka in ka yawaita ayyukan ƙwarai ɗin nan, za ka samu abin da za ka biya waɗancan abubuwa da su. Musamman dai abin da ya shafi harkar dukiyar nan, kada ka bari ta zama ta yi santa ya yi kanta a zuciyarka. Ka saba duk damuwar da kake ciki taimaka ma wani, insha Allah ta'ala za ka ga Allah yana ƙara maka rufin asiri. To abin da Allah maɗauke ba mu ajiya duk Allah zai tambaye mu min ni'matihi, na ni'imominsa, wa haqqihi, da kuma haƙoƙinsa, in ji Qatada. Abinda ake nufi kenan da wannan aya. Wan na'imu al-mas'ulu anhu nau'ani, ni'imar da za a tambaye mu akai nau'i biyu ce. Ni'imar da Allah zai mana tambaya akai nau'i biyu ce. Nau'un ukhidha min hillihi wa surifa fi haqqihi fayus'alu an shukrihi. Nau'in ni'imar farko na magana ne? Aha. Nau'in ni'ima na farko shine wanda ka same shi min hillihi, ta hanyar halal, dukiyar da ta zo maka ta hanyar halal, abincin da ya zo ma ta hanyar halal, tufar da ta zo ma ta hanyar halal, abin hawan da ya zo ma ta hanyar halal, kayan auren da ya zo ma ta hanyar halal, gidan da kake kwana da ya zo ma ta hanyar halal, fanican gidan da ya zo ma ta hanyar halal, wa surifa fi haqqihi, kuma aka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Ka samu ta halal kuma ya tafi ta hanyar da ya dace, ma'ana kafafan, babu zunubi a kanka. Wannan fa ba zunubi ne, to amma za a tambaye ka. Tunda Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, to sawa'un tambaya mai daɗi akan ka samu ta hanyar halal, ka amfani da shi ta hanyar halal, kaga dai baka da zunubi. Ba wai dama abubuwan zunubin kawai ake tambaya ba, har godiya shine abin da ke nufi. Fa yus'alu an shukrihi. To wannan abin da ka samu din ta halal kuma ka miƙa ta halal, ka gode wa Allah, ka yi masa godiya bisa wannan ni'ima ko ba kai ba? Shi ma ita ce tambayar da za a nan. Wa nau'un, nau'i na biyu shine ukhidha bi ghairi hillihi, dukiyar da aka same ta ba ta halal ba, wa surifa fi ghairi haqqihi, kuma aka ba da ita ba ta hanyar da ta dace ba. Dama ba mai kyau ba ce kuma ta tafi ba ta kyau ba, dama galibin kuma ba mai kyau ba haka take. Allah yana cire mata albarka. Allah yana cirewa dukiyar da ba ta mutum ba wadda ta zo masa ta haram, Allah yana cire mata albarkar da da wahala kaga an fidda ita ta yadda ya dace, sai wanda Allah ya ba wa hanyar tuba, Allah ya so yi musu wa'azi. Amma galibi shi yasa zaka ga waɗanda suka sa rayuwarsu ita ce su rayu akan dukiyar al'umma, musamman in Allah maɗauki ya ba su wata dama ta kula da dukiyar al'umma, su ne masu sa hannu kuɗi ya fita, su ne masu tsare-tsaren tafiyarwa da abubuwa mataki daban-daban. In an faɗi wannan galibi mutane sai su kalli can ko shugabanni can sama, ko a ce shugaban ƙasa, gwamna ko makamancinsa. Ana zancen wanda ma ƙasa-ƙasa yake, daga darakta zuwa sama, wanda dai amanar tana hannunsa. Ka ga mutum rayuwarsa ta fita daga rayuwar da ya kamata a ce ita ce daidai shi, sannan kuma yana ritaya wata ɗaya ko biyu duk ya fita daga hayyacinsa, ya riga ya sabar wa kansa wannan ƙumu-ƙumun da ake ɗauka, da ake ƙarya a ce ko albarkar ofis ko makamancin waɗannan abubuwa, ya sabar wa kansa da shi, cefanen gidansa da kuɗin makarantar 'ya'yansa da motarsa da man komai a cikin wannan irin abubuwan yake. Haka daga ran da aka bar wannan yanayi, shikenan sai ya zama abin tausayi. Duk wanda ya ɗau abin da ba nasa ba, da wahala kaga ya bar shi ya tafi ta inda ya kamata.
Mutum nawa ne ta hanyar irin waɗannan, ko a siyasa ko a aikin gwamnati, ya ɗauki abin da ba nasa ba, nan da nan za ka gani abubuwan duk su taɓalɓalce. Da wahala ya yi investing a wurin da zai zo masa da wani abin da zai rayu a kansa, da wahala galibi, galibi dai nake faɗi. Allah maɗauki ya tsare, Allah ya kyauta, Allah kuma ya kyauta. To sai ce fa yus'alu, wannan mai irin wannan halin za a tambaye shi ne an mustakhrajihi wa masrafihi. Za a tambaye shi ta ina ya fidda wannan abu, daga ina ya samu, kuma me yayi da shi. Wannan shine wanda za a tambaye shi ta ina ya samu kuma me yayi da shi. Shi ko wancan ba za a tambaye shi ta ina samu, tunda ya samu ta halal kuma ya kashe ta halal. Da haka me za a tambaye shi? Shi godiya. Sai a tambaye shi ka gode ko baka gode ba. Shi ko wannan sai an tambaye shi ɗaya bayan ɗaya. Wani yana tsammanin abin nan ba haka yake ba saboda raunin yaƙini. Amma wallahi ya ‘yan uwa, naira ɗaya da ta zo maka ta kowace hanya, ta zo ma ba ta mai kyau ba, kuma ba ka yi abin da ya dace da ita ba, ko ka yi abin da ya dace za a tambaye ka. Wannan kada mutum ya ce waɗannan abubuwan haka kawai suke hannu, wato guda biyun nan tsari ɗaya ne kawai suke tafi. Akwai abin da za a samu ta halal ya zama an kashe ba ta halal ba, to za a yi tambaya akan wannan. Nan kawai ya faɗi an samu ta halal an kashe ta halal, to shine sai a tambayi ni'ima. Amma wanda ya samu ta halal ya kashe ba ta halal ba, ya yi almubazzaranci misali, to kun ga shi ma ya shiga haram, da haka za a tambaye shi akan wannan. Wannan na gefe biyu shi kuma wanda ya samu ta haram zai iya zama kuma ya kashe ta halal, zai iya zama haka, to shi ma za a tambaye shi ta ɓangaren samun ta ina ya samu. Zai kuma yi hasarar ladan waɗannan abubuwan tunda ba haƙƙinsa ba ne. Kun ga ashe in ka duba wannan za su zama guda huɗu, ba biyu ba ne kawai, ko yawwa za ka mai da su guda huɗu. To shine dai abin. Sai ce fa idza kana al-abdu mas'ulan wa muhasaban ala kulli shay'in, in ko bawa ya zama za a tambaye shi kuma a yi masa hisabi akan kowanne abu, hatta ala sam'ihi wa basarihi wa qalbihi. Kun ga wani ba dukiya ba ce, amma za a tambaye shi akan me ya ji, kaɗe-kaɗen da ya ji suka zuga shi ya je tsare-tsaren da ya aikata laifi. Domin jin kaɗe-kaɗe wata giya ce, sauraron music wani abu ne shi ma na maye. In mutum ya saba da shi yana da idmani, addiction, sannan kuma yana da tasiri na ya harba ka je ka aikata wani abu marar kyau. A waƙe-waƙen da suke ta da sha'awa, waƙe-waƙen da suke ziga samari da 'yan mata a haɗu, waƙe-waƙen da za a haɗu ana rawa, yanzu irin abubuwan da ake a bukukuwa yana nema ya fita daga hannun mutane. Kowa sani a cikinku abin da ake a biki a ƙofar gida, uwa ta fito ta yi rawa da a bikin yatta, in ma ba ta fito ba wasu ga sunan dai sun fito. Kuma da ana gani 'yan matan ne su kaɗai suke, amma a zagaye da samari, ba ƙananan yara ba, samari manya balagaggu, ana kaɗa ɓangarorin jiki ana tada sha'awa, mai kiɗa kuma a ɗauko hayarsa ya ta yi, ana sallan magariba ba su san an kira ba, an fito daga masallaci ba su san an gama ba. Wani abin kamar wasa, ya tasarra wa ya tasarra, yana ta shiga cikin al'umma. Ban ce an yi shiru ba, akwai ɓangarori da suka ɗau matakai ana so a ga an maganin wannan abu, amma haƙiƙa in ba iyaye kuma ba su tashi tsaye ba, don babban abin da ke kan mutane wallahi akan iyaye ne. Uba yana da dama a ƙofar gidansa ake zo ce na ta da wannan abu an hana, babu wanda zai hana shi, ƙofar gidansa ne, a dokar ƙasa zai iya hanawa. Ɗansa da yake ciki ya kira shi ya hana shi, in kowa zai hana ɗansa zuwa za a yi? Ba za a yi ba. Ba wanda zai je ya haɗa ko hayar DJ ɗin ma, in babansa ya hana shi shikenan. To yanzu iyayen da yawa 'ya'yan sun fi ƙarfinsu, ko don su suke ci da gida, Ko kuma saboda dai fitsara irin ta wannan zamanin da muke ciki, gaba ɗaya abubuwan suna nema su fita daga tsari, su fita daga oda, su fita daga control. A wasu wuraren ana cewa an ci nasara, an dakatar da irin wannan. Mu dai har yanzu akwai saura, akwai buƙatar a tashi tsaye, tashi tsaye. Allah subhanahu ta'ala ya taimaka akan maganin waɗannan abubuwa. Sauraren kaɗe-kaɗe lalle maye ne, sababi ne na maye, na haifar da zinace-zinace. Wajibi a nisance shi. Za a tambayi mutum akan abin da yake kallo. Ku duba ku ga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayoyin da suka sauka da Allah maɗauke saukar masa, qul lil mu'minin yaghuddu bi absarihim, su rintsa idanunsu. A wancan lokaci wanne irin mata ne? Mata ne a cikin hijabi, hijabin kuma wanda ya suturta jiki baki ɗaya. Za su wuce sai a ce ka rintsa idan ka karka kalle su. Tun kuma a zamanin mu waɗanne iri ne wanda suke wucewar? An yi ɗinki matsatse, an zagi hijabi, an rataye gyale, ƙirji ya yi sama, baya ya turo sosai, wanda duk sababin da zai jawo a tada hankali, a tada sha'awa, a je a aikata lalata, wanda ba wani abu da za a in ba wannan ba, duk an same shi. To kaga zancen wannan ya gudu min absarihim ya fi ƙarfin ma abin da za a gaya maka wannan. Abin da ya kamata mu a gaya mana yanzu ma tafi wannan. To amma ita ɗin ce dai za mu yi aiki da ita, mu rintsa idanunmu, mu daina kalle-kallen nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Kuma za a tambaye mutum akan zuciyarsa, me yake yawo a cikinta. Muddin sai da idan mutum ya yi jazmin abu, ya yi jazmi zai aikata, to za a tambaye shi. Alwaridat kuwa na tunani kawai, Allah baya kama mutum akan tunani. Amma abin da za ka yi jazmin za ka aikata shi sai baka samu dama ba, to yana cikin abin da za a tambaye ka. Kama qala ta'ala, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Fa huwa haqiqun an yuhasiba nafsahu. Ana wannan fa'un din ta jawabin idza din can ne na farkon paragraph din. Fa idza kana al-abdu mas'ulan wa muhasaban ala kulli shay'in hatta ala sam'ihi wa basarihi wa qalbihi fa huwa haqiqun. To lalle in har za a tambaye shi akan waɗancan, to lalle ya cancanta, haƙƙi ne a kansa, ya kuma dace an yuhasiba nafsahu, shi ya zauna wa kansa hisabi. Yau me na kalla, ina na je, me na saurara, me nake tunani a kansa. Shi yasa mutanen baya salaf suka tsira saboda yawaita zikirin Allah. In za ka cika bakinka da zuciyarka da zikirin Allah, baka da lokacin da za ka je kai waɗannan abubuwa. Yaushe ka saurari waƙe-waƙe in ka ware lokaci kana zikirin Ubangiji? Yaushe kake da lokacin wannan in kana karanta Alƙur'ani? Yanzu fa karanta Alƙur'ani ya yi rauni a gun mutane, rabon wani ya ɗauki Alƙur'ani fa sai Ramadan. Yanzu Ƙur'ani an bar wa makarantun allo da 'yan musabaka da 'yan makaranta, shi kenan. Amma sauran mutane kowa sai wayarsa. Wani ƙur'anin ma ya mai da shi waya, ma'ana ya samu an sa masa wannan ma mai dama dama ne, ya sa program ɗin ƙur'anin a wayarsa. Mushaf ɗin an daina ɗauka, a waya ake karatun ƙur'ani. Kana cikin yi wani abu ya shigo sai ka tsaya, shikenan sai a shiga, bari in ga wannan. Yana shiga Facebook sai bayan awa ɗaya ya fito, sai tuno ma cewa karatun ƙur'ani yake, ya ga labari kaza, ya tabin labari kaza, ya ba matsala irin Facebook wajen addiction ɗinsa. Kullum in kana so ka gani, to news feed kuma sai ta ƙaruwa, wannan ya shigo, wannan ya shigo, wannan ya shigo, kowanne ka gani sai ka so ka gani. Ga wani sharri, abokai waye wai friends, duk abin da abokinka yi sai ka gani, kai ma kana gani, shi ma yana gani. Don haka ba ka da aiki sai wannan abu. Wuni guda za ka ɓata sai a wannan. Ka duba da babu wannan abu me muke, sai ka samu wani abu kai, ko zuwa kai ka gaida gyatuma ko kanwar gyatumarka, wallahi ya fi maka lada akan waɗannan abubuwan da kake gani. A kashe ma zuciya, labaran saɓan Allah ya yawa, har ka samu rauni ma cewa kai ashe yanzu ma musuluncin da wahala.
Shaidan ya ƙara, to ai dama kai ne ka matsawa kanka, shikenan sai ka ga mutum ya ɓata. Allah dai kyauta mana. To ya wannan qabla an yunaqasha hisab, kafin ai masa munaqashar hisabi. Na'am malam.
Akan kallon Allah ƙara ma sakina. Malam, akan wannan harkar kiɗe-kiɗe.
Na'am.
Akwai kiɗe-kiɗen da ake yin su, malam, kuma ana haɗa shi da azkar da ma karatun Alƙur'ani. Wannan me mafita?
Kaɗe-kaɗen da ake haɗa su da azkar da karatun Alƙur'ani dama ba bai halatta ba. In ibada ake da su dama bid'a ne. In ko su ma ba dama ba ibadar wace, wargin ne, kuma sannan yana jawa irin waɗannan abu duk a cikin haram yake. To ba zancen dama a yi kiɗa kuma da Ƙur'ani, wannan ba a kyauta wa Ƙur'ani ba. Yawwa, ko ana zikirin Allah kuma ana sa kiɗa a cikinsa, wannan asalinsa dama daga sufaye masu harkar bid'a suka fito da shi. Galibi kuma dama daga irin waɗannan ake wucewa wannan kaɗe-kaɗen. Yanzu galibi yanzu a ƙasashen Larabawa da munan arewacin Najeriya, inda dai musulunci yake da ƙarfi, za ka ga mafi yawan mawaƙa da suke kaɗe-kaɗen batsa yanzu da 'yan karatun Islamiyya ne. Sai a ji muryar mutum ya iya a maulidi, sai a zaɓe shi, shikenan sai ga 'yan fim sun zo sun janye yarinya, sai ka ji ta koma waƙa. Dama daga nan ake farawa. Allah ya kyauta. To mu je dai. To da haka ya kamata mutum ya wa kansa hisabi, tunda dai za a tambaye shi akan waɗannan. Yace wa qad dalla ala wujubi muhasabati nafsi qawluhu ta'ala, faɗin Allah madauki da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya, ku kiyaye dokokin Allah, ku sa makari tsakaninku da azabar Allah. Wal tanzur, sannan nafsun, kowane rai ya yi dubi ya game ma qaddamat ligadin, abin da ya gabatar wa gobe. Gobe nan ana nufin kiyama, kamar da zai kawo mana daga malaman tafsiri abin da suka ambata. Wannan aya tana wajabta maka kai wa kanka hisabi, tunda ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowane rai ya duba me ya gabatar na gobe. Goben ana nufin kiyama. Za ta zo ko ba ta zo ba? Duk mun yi yaƙini za ta zo. To amma wani shiri muka yi mata? Ka kintsa wa abin da za ka haɗu da shi gobe. Kuma ya zo da lamul amri, shine abin da malaki nufi, ta nan ya ɗauko wannan wujubi. Wa qad dalla ala wujubi muhasabatin nafsi, ashe yi wa kanka hisabin nan wannan wajibi ne. Ayan nan ta nuna wajibi ka zauna kai wa kanka hisabi. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, ma qaddamat min a'malin, gashi nan ya faɗa, ya ce yaqulu ta'ala, Allah mulki yana nufi li yanzur ahadukum ma qaddama li yawmil qiyamati. Wannan shi ma lafazin Tabari ne, yana na cikin tafsirin Tabari, bai dai faɗi Tabarin ne ya ce ba, inda ya ce yaqulu ta'ala li yanzur ahadukum ma qaddama li yawmil qiyamati min al a'mali, ɗayan ku ya duba abin da ya gabatar na gobe ƙiyama, ayyukan da ya aikata, min as-salihati allati tunjihi. To nan wurin akwai abin nan, kafin min din akwai hamza, haka yake a tafsirin Tabari. Tambaya ce, akwai hamzatul istifham, haka Ibn Qayyim din yake ya kawo a littafinsa, amma a asalin Tabari akwai ƙarin wannan, kuma haka zancen yake, yafi dacewa a ƙara. Yau a nuska ka akwai ku yawwa. Amina salihati allati tunjihi, yawwa, ka duba ayyukan naka. Amina salihati allati tunjihi, shin ayyukan naka suna daga cikin salihan ayyukan da za su tserar da kai? Am min as-sayyi'ati allati tubiquhu, ko kuwa suna daga cikin miyagun ayyukan da za su halaka mutum? Kullum ka zauna ka duba, babu wanda ya fi mutum sanin kansa. Kullum muna faɗin wannan zancen. Duk duniya in mutane suna ɗaukar kama mutumin kirki, ana yaba maka, ana waye ana waye, wallahi ka fi kowa sanin kanka. Kai dai tsakaninka da Allah ka san haka kake ko ba haka kake ba. A'a, wani ai akwai tsoron Allah, ai wani kaza, ai wannan duk kada ya dame ka. Wani mutumin banza ne, wani kaza ne, shi ma kada ya dame ka. In mutumin banza ne kai ka san kanka, in mutumin kirki ne ka san kanka. To wannan abin da ka sani akan kanka, ka kintsa yadda za ka haɗu da Allah. Duk abin da ka ɓoye zai bayyana. In ka ɓoye na kirki, Duk Allah zai bayyana shi a ga ashe kai mutumin kirki ne. In ka ɓoye na banza, ran kiyama haka in Allah bai yafe ma su ba, haka za a tona ce, a Allah sarki, ashe wani kaza da kaza, mu muna tsammanin kaza. To wannan tsayuwar da za ka yi tsakaninka da Ubangiji, kuma a fito da abin da baka sani da ka san akwai shi wanda mutane ba su sani ba, to ka kintsa wannan tsayuwar, ka kintsa mata, ka gyara ayyukan, ka duba su, ka yi tankaɗe, ka yi rairaya abin da kake aikatawa ɗin nan, ka ci gaba da mai kyau, ka daina marar kyau. Tunda haɗuwan nan dai dole ce da Ubangiji, babu makawa sai ka tsaya gabansa. Kuma ba makawa a ranar nan, ba wai a gwargwadon matsayinku na duniya haka za a jera ko wannan sarki, wannan waye, wannan ya mallaki naira kaza, don haka ga matsayinsa, babu komai. Tsirara za ku tsaya gaban Ubangiji, ba zancen wata sutura. Sannan kuma a tambaye ku akan me? Akan waɗannan abubuwa na ayyuka. Tambaye ka ni'ima, ka gode, tambaye ka kuma abin da kai ba daidai ba, duk a ɗora maka laifinka. In Allah ya so ya gafarta maka, ya gafarta ma. In kuma ya so azaba, Allah tsare mu daga azabar Allah. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. To shi qala Qatada, har yanzu Qatada ya ce, ma zala rabbukum yuqarribu sa'ata hatta ja'alaha ka ghadin. Ubangiji bai gushe ba yana kusanto da tashin kiyama, sa'at tashin kiyama tana kusantowa har sai da ya sanya ta kamar gobe, kamar gobe, ai dama kamar goben ce. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. In ka duba wannan abun, kullum ina gaya mana wannan misali, zaka tsorata a lissafin Allah wannan kwana shekara 1000 mece ce? Kwana ɗaya ce. Shekara fa 1000 kwana ɗaya ce. Da ka kiyamar yaushe za ta zo, Allah ne ya sani. Ma duk alamunta dai ƙanana gasa sun bayyana, sai jiran manyan kawai ake yi. Allah ya ɗauke mutane kuma a tafi. Amma a hakan ba ma ɗaukar wa'azi, ba ma ɗaukar izina, sai ƙarin ruɗuwa muke cikin saɓon Allah. Mun ɗauka, wani ma ya ɗauka kiyamar kamar duk tatsuniya ce. Wallahi ba tatsuniya ba ce, bawan Allah. Ka kintsa, ka gyara abin da kake, ka tuna cewa lalle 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 za ka tsaya gaban Ubangiji, sai ka gyara abin da za ka gyara. Allah ya taimake mu akan gyara. Wal maqsudu, abin nufi dai wannan fasali zai kare, anna salahal qalbi bi muhasabatin nafsi, gyaran zuciya ta zama ingantacciya, ta zama ta gari, yana kasancewa ne in kana bincikar ayyukanka, kana wa kanka hisabi. Wa fasadahu, lalacewar zuciya kuma ta ɓaci, yana kasancewa ne bi ihmaliha wal istirsali ma'aha, shine kai watsi da zuciyar, baka duba ranka, baka gyarawa, ba abin nan ba zuciya ba, kai ita ranka, kai kanka baka yi wa kanka hisabi, kai watsi da kanka, baka tunanin kanka, sannan kuma ka bi ranka yadda ran yake so, ka saki jiki, ka riƙa jin kamar ba komai da zai faru. Wannan kuma yana faruwa kamar da makaranta a baya, idan mutum ya saba da sabon Allah ya kuma bi shi yayi ta yi, to zai ga mummunan sakamakon abu. To wannan fasali ya ƙare, sai fasali na gaba, duk da lokaci ya matso, amma dai fasali ne mai muhimmanci ta ɓangaren malam ya ƙulla shi ne don bayanin fa'idoji da maslahohi da suke cikin muhasabatin nafsi. Wacce fa'ida mutum zai samu in yana wa kansa hisabi, wacce maslaha ce za ta zo idan yana wa kansa hisabi. Yace faslun fi muhasabatin nafsi, a yawa faslun, ya ce wa fi muhasabatin nafsi iddatu masaliha, akwai maslaha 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 adadi mai yawa in mutum yana wa kansa hisabi, ma'ana fa'idoji da alherai da suka tattaru ga idan mutum yana wa kansa hisabi. Minha, daga cikinsu akwai al-ittila'u ala uyubiha, mutum zai riƙa ganin laifin kansa. Duk mutumin da baya ganin laifin kansa to fa ba zai gyaru ba. Kun yarda da wannan? In dai mutum kullum ya ɗauka shi ya gama, gyararre ne, shi yasa za ga wani in ana wa'azi ma duk wa'azin da ake faɗa sai gani yake shi ai ba da shi ake ba.
Shi yasa yana da kyau ɗaliban ilimi da malamai da suke yi wa mutane wa'azi, su ma in wasu malaman suna wa'azin su riƙa ji da su ake. Wannan zai taimaka. Kar ka ɗauka yanzu tunda shi kenan ai kai ma kana yi, da haka duk wannan ba da kai ake ba, da waɗanda ba kai ba da su ake. Mu riƙa ji da mu ake, wannan zai taimaka mana. Eh, ka duba kanka me kake aikatawa. La'alla shi ma kansa mai yin ai bai fita daga laifuffukan ba, shi ma ba ma'asumi ba ne. Ya yi wannan jiya, ya yi ɗazu, ya yi wani laifin, ya yi kaza, ya yi kaza, duk kuma Allah ya sani. Haka yana faɗa cewa jama'a ku yi kaza, ya riƙa halartowa a zuciyarsa jama'a mu yi kaza. Ya riƙa ɗaukar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake usikum wa nafsi, ba haka yake ba? Yawwa, kullum in ka ce mutane su ji tsoron Allah, ka tuno kanka, ba kawai ka ɗora iya mutane ba. To mutum zai in yana wa kansa hisabi, kullum zai zama aibobinsa a kan fefe suke, yana kallon su, ya san yayi kaza, ya san yayi kaza. Wa man lam yattali ala aibi nafsihi, duk mutumin da baya ganin laifin kansa, lam yumkinhu izalatuhu, to ba zai iya gusar da wannan laifin ba, tunda gani yake kawai shi ya tsallake ba shi a ciki. Fa idza tala ala aibiha, naka in ya ga laifin kansa, maqataha fi zatillah, to a lokacin zai kyamaci kansa, ya ƙi kansa ta cikin fi sabili dinillah. Shi yake nufi da fi zatillah, fi sabili zatillah ta'ala, fi sabili mardatillah ta'ala ko dinillah, fi dinillah. Wa qad rawa al-imam Ahmad an Abi Darda'i, al-imam Ahmad ya rawaito daga Abu Darda qala: la yafqahu ar-rajulu kull al-fiqh hatta yamquta an-nas fi janbillah. Mutum ba zai kai matuƙar fahimtar addini ba sai ya kyamaci mutane a hanyar Allah, ma'ana ya ga yadda mutane suke abubuwa ba daidai ba, in ya hango aibobin mutane, thumma yarji'u ila nafsi, sai kuma ya ga laifin kansa. Ba ya hangi laifin mutane ya tsaya iya haka ba, a'a, in ka ga ce mutane suna kaza suna kaza, to kai ma duba kanka. An gane? Fa yakunu laha ashadda maqtan, sai ya zama kyamar da yake wa kansa tafi kyamar da yake wa mutane. To in mutum yana wannan zai zama ya fahimci addini daidai. Ma'ana kar ya zama kullum laifin wasu kake gani, kai baka ganin naka. In ka ga laifin mutane to dawo kanka ce, ah, to ni kuma me nake yi? To in kai haka to sai a samu gyaruwa. Yana cikin Kitabu Zuhud gashi nan na al-Imam Ahmad bin Hanbal da kuma na Abdullahi bin Mubarak ma yana na gan shi a ciki, da Abdurrazzaq as-San'ani wa Ibn Abi Shayba, Abu Dawud fi Zuhud, Ibn Abi Dunya Muhasabati an-Nafs, Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Asakir, ga sunan dai duk malam ya ambata mana, duk sun rawaito wannan. Sanannen abin nan ne ko athar daga Abu Darda, akwai irinsa daga Abu Qilabata, shi ma kamar maganar kusan haka, da dai ma'anarta ita ce mutum ya riƙa kallon aibin kansa, ya daina kawai kallon aibin mutane. Musa a cikin mutane akwai wanda har abada kai masa zance shine daidai, duk zancen da za ku yi, duk bugawar da za ka yi, kai ne baka gane ba. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Kullum mutum ya riƙa saki, ya riƙa ɗan sassauta mawkifinsa, ba kullum ya tsaya cewa a'a ai malam kai ne fa baka fahimci zancen nan ba, in kai masa nan ya ce a'a ai shi ya gane komai. Ba a yin ɗan adam haka, ba daidai ba ne. Yawwa, kullum ka yi wa kanka adalci, yadda kake ganin wani ba daidai yake ba, kai ma ƙila ba daidai kake ba. Kuma an maka bayanin cewa ba daidai kai ba, ka yadda cewa ba daidai ba ne, in ba daidai ɗin ba ne. In ko daidai ɗin ne, to alaƙalla ka rage jayayya, ka ƙyale, zai bayyana cewa kai ne ɗin a daidai, amma ba sai ka haƙiƙance ba. Sannan shi wa qala Mutarrif ibn Abdullah: laula ma a'lamu min nafsi laqalaitu an-nas. Yace wallahi ba dan abin da na sani na kaina da ni nake aikatawa ba, da na yi watsi da mutane. Ai la taraktu an-nas, la maqattu an-nas, la karihtu an-nas, wa la taraktuhum, wa la hajartuhum. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qalaha. Ita ce wannan, wa la qalaitu an-nas.
Da na yi watsi da mutane ba dan laifin kaina da na san kaina ba. Haka in ka san kana da laifi, ai kaga ba ka kyamaci mutane ba. To ko ka kyamaci mutane suna laifi, mutane sun lalace, mutane suna kaza, kai ma duba kanka. In ka gyara kanka sai ka ga Allah ya taimake ka, ya ƙara maka basirar yadda za ka taimaka wajen gyaran mutane. Wa qala Mutarrifun fi du'a'ihi bi Arafa, a cikin addu'ar da yake shi Mutarrif ibn Abdullah a Arfa. Allahu akbar. Da Allah ku duba maganar manyan mutane, ku saurare ta. A filin Arfa, in ka je filin Arfa me kake roƙa? Galibin mu a filin Arfa me muke roƙo? Duniya ko? Eh, kuɗi, kuɗi. Ga mutum ya aika wasu su yi masa addu'a ko shi ya je da kansa, ana ɗaga hannu ana jijjigawa, matsayin nan, promotion ɗin nan, riban nan, kasuwancin nan. Alhamdulillah dai mutane hakika suna roƙon aljanna, suna roƙon gafara, musamman dai al'umma ana gyaruwa. Ba na so in condemning al'umma gaba ɗaya ko ba a yin abin nan, amma misali ne. Amma hakika mutane ana gyaruwa kuma ana roƙon abin da yake shine daidai ɗin, neman gafarar Allah, neman yardar Allah, samun aljanna, gafarta, neman gafara ga iyaye. Waɗannan suna cikin mahasin abin da mutum zai roƙi Ubangiji, ba iya maganar a duniya ba. To shi Mutarrif ranar Arfa kun ji addu'arsa, yana cewa: Allahumma la tarudda nasa li ajli, ya Allah kada mutane su roƙe ka ka ƙi karɓa saboda ni. Ma'ana, ya Allah kada in zama ni ne sababin ƙin karɓar addu'ar mutane. Ma'ana yana ganin laifinsa ya yi yawa. Ya Allah, saboda laifina kar ka ƙi karɓar addu'o'in mutane a wannan rana ta Arfa. Kaga wanda yake wannan, ai kaga ya ɗauki kansa ya fi kowa laifi. To mai ɗaukar kansa ya fi kowa laifi shine ya fara ɗaukar matakin yi wa kansa hisabi. Wannan ita ce fa'idar da zaka samu. Eh, zaka ji cewa lalle kana buƙatar gyara. To zantattukan na malaman suna da yawa kuma an nuna lokaci ko? Mu tashi kan waƙala Bakar ibn Abdullahi al-Muzani, sai mu tashi kan maganarsa. Ko mu dawo ma farkon fasalin, ko da ke da an riga an fara ba a dawo din ba, a dawo dai wajen dan wato a rere wani abu a ambata. Za mu tashi kan waƙala Bakar ibn Abdullah al-Muzani, me ya ce? Ya Allah, muna roƙonka ka kimsa mana yi wa kanmu hisabi, ka kimsa mana ganin laifin kanmu, ka taimake mu akan gyara, ka gafarta mana. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana abinda muke yi ba daidai ba. Ya Allah, wanda ka san shi, Allah ka ba mu damar nisantarsa, mu tuba mu daina. Allah kuma ka gafarta mana a wannan rayuwa. Ya Allah, da ni mai magana da masu sauraro na, ya Allah ka taimake mu mu tuba daga laifuffukan mu. Allah kar ka kama mu da zunuban da muke aikatawa, kuma Allah kar ka sa mu ne sababin lalacewar al'umma. Allah ka rufa mana asirin mu, Allah kuma ka gafarta mana abin da mutane ba su sani ba na daga abin da muke aikatawa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Mu'amala. Ta haɗa ka da mutane. Da dama daga cikin mutane? Eh. Eh. Kuɗi dai da neman abinci. Na'am.
Zaka ji mutum ya ce maka ai Allah ma ya ce tashi in taimake ka.
Na'am.
Wanda ba tare da mutum ya kawo maka ayar da ta magana Kuma taɓa jin wani malami ya magana akan.
Na'am. To, yana tambaya, ai mun taɓa magana akan wannan ko? Yani ko a tafsiri ko wani lokaci. Magana da mutane zaka ji suna yi cewa Allah ya ce tashi in taimake ka. Shi malaki yake cewa a cikin abubuwan da mutane suke na mu'amala sukan yawan faɗi wannan abin da ya shafi neman abinci da sauransu, amma ba tare da sun kawo ayar inda Allah ya faɗi hakan ba. In ana nufin dama Hausa ce ai, ko Hausa ce tana da ma'anarta, ya zama kamar karin magana. Illa dai dama mutumin da yake mai imani kuma mai ƙoƙarin Akan abin da ya shafi aƙidarsa, yana da kyau ya kiyaye danganawa Allah abin da bai faɗa ba. Ta ɓangaren lafazi, ka ce Allah ya ce kaza, duk abin da ka ce Allah ya ce, to ka tabbatar da cewa ya ce ɗin. Karkai wa Allah ƙarya, karkai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. In ku mutum ya faɗe shi ne ta ɓangaren kawai karin magana ce, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon wanda ya tashi ya yi al'akhdhu bil asbab ne, shine ma'anar karin magana, cewa wanda ya riƙi sababi shine yake samu. Wanda ya kwanta a gida, bai je kasuwa ba, bai je leburanci ba, bai je komai ba, amma ya sa ran zai samu abinci, zai yi kuɗi, amma yana kwance a gida baya aikin komai, ai kaga bai ɗauki hanyar dama da zai samu abu ba. In a cikin nasiha sai an ce masa to daga ciki dacewa kai daga cikin karantarwar musulunci shine lalle Allah zai taimaki wanda ya tashi ya bi hanyar da ake nema. Wani shine dama ma'anar zancen. Yawwa, kana tsoron ka ce Allah ya ce tashi in taimake ka, babu nassi kuma akan hakan, amma ai ma'ana ce ta shari'ar. Wannan maganar gaskiya ce a shar'ance, cewa al'akhdhu bil asbabi wajibi ne, tarkul asbabi wa tarkul akhdhi biha menene? Haramun wa naqsun fil aqli. Al-i'timadu fil asbabi kuma shirkun. Ai kun gane wannan? Yawwa, ka dogara akan sababin shine shirka. Ba a dogarwa ga kowa sai Allah. Duk girman sababinka da ƙarfin sababinka, in Allah bai nufa ba, ba za ka samu ba. Duk zafin neman ka, sai Allah ya nufa sai ka samu. An gane? Ba a dogaro akan sababin, amma kuma ka zauna ka ce za ka samu ba tare da sababin ba, wannan kuma tuhumar hankalinka ne ma, kai kanka na ƙasa ce a hankalinka. Yawwa, amma dai shi yana tambaya ne dai akan wannan lafazin. Zai kyau, duk da ma'anarsa mai kyau ce, to dai mutum ya tsare daga faɗin cewa Allah ya ce kaza in bai faɗa ba. Amma dai asalin ma'anar abin, in ka kalle shi ta ɓangaren ma'ana, ba mahazuri a cikinsa. Allah samu dace. Wa alaikum salam.
Malam, ka mana bayani akan dangane da ranar biki ana samun suna yin wasu abubuwa na musamman
Suna ha?
DJ a unguwa. To a halin yanzu in ka hana a gidanka, uban ya hana, ɗan ya hana, sai a ware wani bija can gefe ɗaya, wani can kango, sai a kai DJ cikin gida.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Wannan DJ.
Eh, to ai mataki
Me ainihin
abin da za a yi shine a haɗa kai da hukumomi.
Kangon ma ai da me shi.
Yawa, eh, shi ma kangon da mai shi, in ji malam, kuma gaskiya ne. Kangon ma da mai shi, ko ma ina ne dai, ko gidan wasa ne misali wanda yake na gwamnati ne, ko sinima ko makamancin wannan na wani, duka dai akwai mai shi. Kuma dai in aka haɗa kai, kuma ina na san akwai, na san ina da labarin, ai haƙuri, ina da labarin akwai kwamiti da local government ta kafa da kuma fadar wannan gari namu mai albarka ta kafa. Da Allah saurara, ko mu tsaya ku gama, yanzu za mu tashi. A yi haƙuri. Na sani akwai kwamitoci da aka kafa ta ɓangaren local government da fadar sarkin kudu na a ba da shawarwarin da za a yi maganin waɗannan abubuwa. To insha Allah, da ɗaliban ilimi masu al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar da masu hizba, duk da ƙarfinsu ba ƙarfi ne na su prosecuting mutane ba, kuma in waɗannan abubuwan, sharrin da ke ciki shine in abubuwan suka yi ƙarfi suka ci gaba, za su yi overpowering mutane, ba za a iya hanawa ba. Yawwa, da taimakon da za a samu wani haɗin kai mai ƙarfi da za a haɗa da hukumomi har a sa dokar hanawa. Ɗan adam, duk na sha faɗin wannan abubuwan a darussa da irin wannan ko a wannan muhallin, shi aikin zunubi in aka ce a bar mutum da imaninsa, to ba a saba cin nasara akan haka ba, sai an sa doka. Inna Allah la yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil qur'ani, inji Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ya faɗi wannan magana, kaga a zamaninsa fa. To ballantana mu zamanin mu, wani abun da ƙarfin mulki Allah ke gusar da shi, wanda In an bar mutane su karanta Ƙur'ani su imani kawai su daina, ba za su yi ba. Ba ana nufin wai ƙarfin sultan ya fi Ƙur'ani ba, ba haka ake nufi ba. Amma in ka bar ɗan adam ka ce wa'azi kawai za ka yi masa, zai saurare ka, kuma ba zai ce ƙarya ba ne, zai ma ce to akar makalla Allah saka da alheri, zai kuma tashi zai je ya ci gaba da abinsa. To shi laifi in mutum shi kaɗai yake abinsa a ɓoye, yana da sauƙi akan laifin da zai ya jawo hankalin mutane da yawa, ya tasiri a kansu kuma ya ɓata al'umma. Laifin da zai sa al'umma ta ɓaci gaba ɗaya, har Allah ya fushi da mutane, a hana ruwa, a hana albarka a kasuwa, a hana albarka a gari, to haɗin kai ake ai maganinsa. An ce haɗin kai ba nufin tashin hankali, zanga-zanga, ko in suna yi wasu su je su far musu sai a yi faɗa, ba wannan ake nufi. Wannan ba hanya ce mai kyau ba. Yawwa, ba hanya ce mai kyau ba, hanya ce ta fitina. Amma a haɗa kai da manyan garin, a gamsar da su, a kai ga yadda za a sa doka. Shi yasa ake son mutanen kirki a cikin harkar shugabanci, ko ba haka ba ne? Shi yasa ake son mutanen kirki, ya zama cewa alal aƙalla akwai masu hankali. Yanzu idan aka zo aka ce a cikin masu harkar sa dokar ko kansilolin lokal government ko makamancin, a ce wani ne ma a cikinsu yake gudanar da irin wannan abun, ai kaga sai a rasa yadda za a yi, ko ba haka ba? To amma in ba akwai irin wannan din, amfani da manyan dattijai na gari. Akwai ƙungiyar gari yanzu alhamdulillah tana da ƙarfi kuma tana da tasiri, ai amfani da wannan. Kuma alhamdulillah sun yi aiki ko ƙoƙari, sati 2 da ya wuce an kafa kwamitoci, kuma daga cikin kwamitocin har da wannan mai magana akan wannan abu. Da haka ashe ba a zauna kawai ba, an yi ƙoƙari. To a ci gaba da ƙoƙarin, a haɗa kai a ga cewa wannan abun an yi maganinsa. Yawwa, in kowa ya ce ba ruwansa, ko kawai sai dai ka gani ka ce to Allah ya sauke. To lamari wanda yake sharrinsa yana yaɗuwa a cikin al'umma, ba a yin cewa Allah ya sauke a kau da kai, tashi ake ai wani abu. Amma wanda yake kai kaɗai a cikin gida, wannan dama kowa da abin da yake a cikin gida shi kaɗai, kowa da laifinsa, duk muna yi. To amma wanda zai tasiri akan 'ya'yanmu ya lalata musu tunani da tarbiyya, to haƙiƙa wajibi mu haɗa kai mu yi shi. Da Allah a tashi a ga cewa an yi wani abu akan wannan. Allah ba mu nasara. Barakallahu.